To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka ta Teach Crypto a kan wannan tasha taku mai farin jini ta Arewa TV da ke kan YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowanka, ka danna wani subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni ne naku Abdul Jalal Mr. AJ, aka Crypto Expert. A cikin wannan shiri zan nuna muku yadda ake rajistan wannan application na Exness. Exness dai broker ce.
Shin kana samun riba akan trading da kake yi na forex, ko kuma asara kake yi, ko kuma ma baka taɓa yi ba, kana son ka soma yi, baka san ya za ka fara ba? To ni ne mafita. Zan ma bayani dalla-dalla yadda ake fara forex, sannan kuma ka iya technical analysis da sauran sanin kan candlestick, inda za ka shiga kasuwa a lokacin da ya dace, a lokacin da kuma bai dace ba ka fitar. Bayan haka, ina da link na sake signal akan Telegram, zan ajiye maka akan a ƙasan description, sai ka shiga ka yi joining. Wannan application ɗin dai wanda za mu fara da shi shine Exness ɗin nan. Already da shi ke na riga da na yi rajista, gashi nan na shiga kan dashboard nawa kamar haka. Misali, sai mu ce bari na yi log out, sai nuna muku yadda ake rijistan ta ba tare da na ɓata muku lokaci ba. Za ka danna kan wannan ƙasar rijista kamar haka. Tun da na riga da na rijista, ba zai nuna mana ya. Ok, za ka shiga kamar haka, sai ka zaɓi country, mu ce misali Nigeria. Ka zaɓi Nigeria, sai ka yi continue. Bayan ka yi continue, sai ka saka email naka. Misali mu ce earewatv@gmail.com, sai mu sa continue. Bayan ka saka wannan, suka ce "You have logged into your personal area from your devices." Sai ka sa password naka. Password kuma, kamar yadda muka sani, za ka sa shi da special character ne. Kana son password naka yayi strong, sai mu misali nake yi, wannan email ne na YouTube na kawai, ba na personal ba, kawai ina nuna muku yadda za ku yi register ne. Misali, sai mu ce E ɗin nan mai da ita capital letter, sai mu sa A ɗin kuma small letter, R kuma small letter, sai mu sa W small letter, A small letter. Bayan haka sai mu zo mu saka, mu zaɓi special character. Misali, sai mu saka at ɗin nan, sai mu sa 001. To kaga ka creating na very strong password, misali kenan. Kai ma sai kai haka da sunanka. Ka gani, kowane blue a nan. Bara na nuna muku kowane blue a nan, kun ga ta cike ta, kowane green kai ta shiga ta cike a nan, ta nuna ta yi kenan. Sai mu danna continue ɗin da suka nuna. Bayan ka danna continue haka, zai kawo ka nan. Ya kawo ka nan, za mu ɗan jira, za su tura confirmation ne akan email. Ok, sai ka zo ka saka login password. Login password daban, sannan kuma verification password naka daban. Misali, sai mu ce 080941, ƙara cewa 080941. Wannan sirrinka ne, kar ka taɓa nuna kowa. Duk yanda kuke ko ya nuna maka zai koya maka harkan forex, kar ka taɓa nuna masa, wannan sirri naka ne. So kun ga mun riga da mun buɗe kenan. Yanzu haka za mu ce send code to email. Za su yi sending na code to email namu, sai mu je mu saka a nan. Yanzu muna jiran su su sending, sai mu zo mu sa. Yauwa, gashi nan sun tura, gashi nan.
Ok, gashi nan sun tura, "You have access a personal management trading account, make deposit and withdraw, update your personal details and access exclusive trading analysis, view login area." Ok, gashi nan wannan login da muka yi ne suka mana confirmation. So ga confirmation ɗin anan kamar haka, sun ce 013137, 013136, 013137. Da fatan ban ɓata ba dai. Ok, ya wuce. To, ga inda dai zan tsaya don saboda kada na saka phone number na ya dawo biyu. Idan ka saka wannan wajen ya wuce da kai, ka sa phone number ka ya wuce da kai, za su tura ma confirmation ta phone number. Idan suka tura ma confirmation ta phone number, sai ka zai wuce da kai zuwa inda za ka yi verification naka, wato KYC kenan. Sai ka ɗauki voters card naka ko kuma national ID card plastic, sai ka yi musu attaching na documents naka a wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba za su tura maka verified. Idan suka tura maka verified, shi kenan, ka riga da ka gama kenan. To, yanzu kun ga kamar haka kenan, wato dashboard nasu kenan. Wannan amfanin shi, shi ana kiran shi da broker. Ma'anan broker shine hanyar da za ta sadar da kai ka yi forex kenan misali. Shine broker ɗin kenan. Yanzu in ka yi rijistan wannan misali, za su ce maka ka yi linking nata zuwa Meta 4 ko kuma Meta 5, ko kuma ka zaɓi suitable inda ka ke ga za ka abun nan ringa yin trading naka. Bari na nuna muku. Yanzu na koma kan account nawa kenan kamar haka. So yanzu kan account nawa ne kamar haka. Kun gani? Already na riga da sun min verification, sun min verified na application nawa, kuna gani. Gashi nan status verified, komai nawa yayi verified. So zan ajiye muku link na wannan Exness ɗin a description a ƙasa, sai ku shiga ku yi rijistan ta. Yauwa, mu dawo akan abun da muke magana. Shine na ce za ka yi linking nata da Meta 5 naka. Misali ga ita Meta 5 ɗin nan. Zan zo muku bidiyo musamman akan Meta 5 da yanda ake amfani da ita, da yanda candlestick yake. Meta 5 amfanin shi yana nuna maka yanda kan trading naka yake, inda za ka yi trading kenan. Yanzu wannan na riga da na yi linking da ita Exness nawa. Zan zo a bidiyon gaba, kar in sa bidiyon yayi yawa, zan nuna muku yadda ake wato funding na Exness. Idan ka yi funding nata, directly za ta kawo ka zuwa nan. Da wa'inda ba su taɓa yin amfani da Meta 5 ba, bidiyo na na gaba sai su tara, zan nuna musu yadda ake amfani da ita Meta 5 ɗin. To, yanzu kun ga trading da na yi zuwa da safe kenan. Zuwa yanzu ina asaran $30, anan kuma ina asaran $1. Amma dai na ci riba da safe. Da safe kun ga gashi nan, gashi nan na ci riban $5 a nan. Na sake cin riban $45 a ƙasan nan. A ƙasan nan gashi nan. Sannan na ƙasa gaba ɗaya na ci riban $48. In kuka haɗa lissafin, kusan muna da mun tashi kusan $100 kenan har da wani abu za a ce.
So kun ga idan aka cire asaran da yake nan, a misali muna cikin riba ne. Haka abun yake, bai da wani wahala da zarar in kana da inda za ka samu signal, sannan kuma ka iya wato candle stick, ka iya technical analysis, ka san lokacin da za ka shiga kasuwa, ka san lokacin da za ka fitar. Yanzu kun ga yadda candle ɗin nan yanda yake. Kar na ja bidiyon ta yi yawa. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku, sai ku tare ni a gaba domin ƙarin bayani akan yadda ake amfani da Meta 5. Na gode.